Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dai ƙala ban ce masa ba, na ce na kwanta, wai ni irin shagwaɓan nan na so yi masa, ashe shi ba za mu yi haka da shi ba. Na ɗauki alƙawarin ba zan sake yi masa hakan ba. A yadda na gane halinsa, tsaf zai bar ni na kwana a mota, don shi ya firgita ni ba komai ba ne a wajensa. Akwai ranar da daddare bayan sallar isha ina zaune na ji an bankaɗo ƙofar gidan da ƙarfi. Gabana ya faɗi, na yi tsuru-tsuru ban saka sakata ba, saboda ya yi mini waya ya ce zai dawo gidan yanzu. Jin shiru ba a sake wani motsi ba, sai na tashi na leƙa a tsorace da yake tsakar gidan da hasken wutar nefa. Ina kallon ƙofar zauren na hango bindiga an zuro ta amma ban ga mutum ba. Ƙirjina ya yi wata irin bugawa ga ƙaramin cikina. Na koma ɗaki a guje na rufe ƙofa ina karanto duk addu'ar da ta zo bakina. Babu jimawa kuwa na ji dariyarsa yana ta ƙyalƙyatawa. Ya zo yana buga ƙofar ya ce, "Ke matsoraciya ce ashe, to zo ki buɗe mini." Na sauke ajiyar zuciya, na je na buɗe ina ta fushi shi kuma ya yi ta dariya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Salman bai fasa halinsa ba, don ban fasa duba wayarsa ba. Wani sabon salo kuma da nake fuskanta shine yawan kirana da 'yan matansa suke yi suna zagina, har da masu iƙirarin sai sun kashe ni. Wasu kuma su ce sai auren ya mutu. Abin yana ɓata mini rai. Ni dai gani nake kamar shi ne yake ba su lambata ko kuma dai ba su wayar tashi yake yi har suke samun damar ɗaukar lambar tawa. Duk wacce ta zage ni ramawa nake yi, muyi kaca-kaca da su. Ita kuma wannan da ya ba wa layin nawa shiru ba ta sake kirana ba. Har na manta da ita, na zata dama kurare ne kawai take yi mini. Ashe zuwa ta yi ta yo mini shiri. Nan gaba za ku ji illar da ta yi mini. Haka rayuwar gidana ta ci gaba da gudana tsakanina da Salman. Yau fari gobe baƙi. Mu faɗa mu ji daɗi. Abin ya kai yanzu idan na tafi ma ko waiwayo ni ma baya yi. Ya ma daina ɗaga wayata. Ƙarshe ma sai ya saka ni a blacklist. Na yi ta kira ba ta shiga ba. Wani lokacin na shiga damuwa, wani lokacin kuma na yi gefe da shi. Na yi ta harkokina kasuwancina don kullum kasuwa ta buɗewa take yi Alhamdulillahi. Musamman da nake ba wa 'yan albashi bashin kaya kamar su man gyaɗa, magi, suga da sauransu. Lokacin da na shiga watan haihuwata, mun gama tanadin komai na haihuwa. Ya ba ni kuɗi, na sayi duk wani abu da za a buƙata, hatta kuɗin zuwa asibiti suna nan a ajiye. Lokaci kawai ake jira. Dab da zan haihu ya zo a ƙarshen wata. Lokacin da na kan je Jigawa gaida mahaifiyarsa. Muna zaune muna fira nake ce masa ranar yaushe ya kamata na tafi Jigawa, Asabar ko Lahadi. Ya mini kallon mamaki ya ce, "To, a can za ki haihu kenan?" Na ɗan ɓata rai na ce, "Kamar ya?" Ya ce, "To Zinatu, kina kallon yadda kika zama kamar buhun siminti, ta ina za ki fara barin gari? Watan haihuwarki ne fa, ki yi haƙuri dai sai bayan kin haihu." Na ce, "Ni fa babu abin da cikin nan zai hana ni. Abin da ba kwana zan yi ba a ranar zan dawo." Ya ce, "Ni dai da kin haƙura." Na ce, "To da sharaɗi, in dai ba zan je ba To kai sai ka je ka gaishe ta, ka kai mata kayan da na saba kai mata. Na ce kai zan je amma gaskiya ba dai a watan nan ba. Na rasa me yasa baya son zuwa garinsu. Hakan baya mini daɗi sam. Na ce to don girman Allah ka bar ni na je. Na saba zuwa, idan ban je ba Umma ba za ta ji daɗi ba. Zai yi magana na katse shi da faɗin don Allah kar ka hana ni. Ya ce to shi kenan, Allah ya kai mu Lahadin sai ki je. Na yi murmushi jin daɗi ina yi masa godiya. Ranar na je Jigawa, ita ma Umma har mamaki ta yi. Bayan mun gaisa na jiɓe waje ɗaya ina shan furar da ta dama mini. Ta zauna ta saka ni a gaba tana ta matsa mini ƙafafuwa kamar ba surukarta ba. Take cewa haba 'yata, kin yi nauyi, ba za ki haƙura ki huta ba? Ni har ina cewa sai mun zo barka, sam ban tsammaci zuwanki ba. Na yi murmushi na ce ai Umma babu komai tun da zan iya. Na saba zuwa, idan ban zo na gan ki ba ba zan ji daɗi ba. Ta ce Allah sarki, da kin yi zamanki wallahi babu komai. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya miki albarka. Haka na wuni Umma tana nan da ni. A gaskiya na yi dacen suruka, matar tana so na sosai. Sam ba ta ɗauki duniya a bakin komai ba. Ta yi ta mini nasihar zama da miji. Haka za ta yi ta faɗa mini na dinga haƙuri. Duk da ban taɓa faɗa mata Salman ya yi mini wani abu ba. Ina yin sallar la'asar na kama hanyar Kano. Da na dawo bayan kwana 2 na je gida na taho da ƙanwata. Saboda yanayin aikin shi na kwana ne, kar naƙuda ta zo mini cikin dare babu kowa. EDD na 2 ga wata ya nuna. A ranar kuwa tun sassafe nake zuba ido. Na ji ta inda ciwo zai fara, na ji shiru. Har dare yayi na kwanta. Don ranar yana aikin kwana. Da yake washe gari ranar za a yi zaɓe. Ƙarfe 12 na dare ya kira ni a waya. Na ɗaga cike da bacci ya ce, to ya ake ciki? Kin sauka lafiya? Na yi dariya, 'yar dariya na ce, kuma sai ka ce faɗar Allah? Dan an ce yau ne kawai sai ka yarda? Dole yau ɗin ne? Ni ƙalau nake dan bacci ma nake yi ka tashe ni. Yi dariya ya ce masha Allah. To ki koma baccinki. Abin mamaki yana kashe wayar sai na ji kamar wayar nan ce ta saukar mini da ciwo. Nan take marata ta fara ciwo. To daman ciwon mara ya zame mini jiki tun ina budurwa. Saboda haka na share ban kira shi na faɗa masa ba. Na kwana a haka. Da sassafe na tafi gidan Hajiya Hadiza na faɗa mata yadda nake ji. Ta raka ni gidan wata mata nurse a nan cikin barikin. Ta duba ni ta ce haihuwa ce amma da saura zan iya kaiwa yamma kafin ta haihu. Ta ce idan na koma gida kar na kwanta, na yi aikace-aikace ko kuma na yi zagaye. Na kwaso na koma gida na ci abin da ƙanwata ta girka. Nan fa na zage kamar wacce na sha ƙwayar ƙarfe. Na kwaso kayan wankin wasu ma a wanke suke. Na shiga yi babu ji babu gani. Na gama na fito da duka kayan kicin ɗina na wanke su tas. Na sake jera su. Na dinga neman aiki duk wai saboda na haihu da wuri. Ciwon yana gaba-gaba. Can bayan la'asar na yi wani tunani na ga ya kamata na tafi kasuwa don na rage yawan kuɗin da ya bani na zuwa asibiti. Na ƙaro ko leshi ne na ƙara a kayan na fitar suna. Tunda nurse ce za ta karɓi haihuwar a gida. Ai kuwa na tashi na tafi har na je titi sai aka ce mini ai babu abin hawa sakamakon zaɓe da ake yi. Daga titin nan da ƙyar nake jan ƙafa kafin na ƙarasa gida saboda yadda ciwon yake ƙara gaba-gaba. Haka na dawo na ci gaba da zagaye tsakar gida. Har dare yayi na sake kiran nurse ɗin. Ta zo ta duba ni ta ce saura kaɗan bari na je na dawo. Ina tsakar gida ina zagaye. Ƙanwata tana kicin tana yin girkin dare. Muka ji an bankaɗo ƙofar gida da ƙarfi sannan aka fara wani ihu da hargagi mai ban tsoro. Gabana ya faɗi ina son zubawa da gudu na kasa.
Zaburar da na yi ta saka mara ta riƙewa ƙyam. Na dafe ta ina jan ƙafa don ceton kaina. Kwatsam na ji dariyar Salman yana ƙyalƙyatawa. Ƙanwata tana taya shi. Ashe shi ne ya tsorata ni duk da ya san halin da nake ciki na naƙuda. Shi fa sam babu ruwan shi in dai shaƙiyancin shi ya motsa ko a ina sai ya yi shi. Na ɓata rai na koma ɗaki ya biyo ni yana bani haƙuri sannan ya yi mini sannu. Babu jimawa kuma ciwon ya yi tsanani, ya karɓi wayar ya sake kiranta. Tana zuwa ta ce abin ya zo. Hajiya Hadiza tana tsaye a kaina. Nurse tana taimaka mini yayin da Salman yake falo yana kwasar girkinsa. Allah ya sauke ni lafiya. Na haifi 'yata mace. Ɗakina suka gyara ni tsaf, suka gyara 'yar sannan suka kai masa ita. Ya yi farin ciki sosai har sai da na yi mamaki don ban san yana son 'ya haka ba. Duk da yana da wani ɗan kafin wannan, amma yadda ya nuna murnarsa sai ka ce ba a taɓa yi masa haihuwa ba. Hajiya Hadiza ba ta bar ni ba sai da ta dafa ruwa na yi wanka, ta gyara ɗakin tsaf, ta wanke kayan gidan nan fes sannan ta tabbatar mun kwanta ni da baby sannan ta tafi. Washe gari 'yan uwana suka dinga zuwa ganin 'ya. An yanke shawarar sai an yi suna sannan na tafi gida. Wankan jego nan fa na ga kulawa a wajen Salman a kwanakin nan komai ya rikito ya kawo mini. Kullum sai jibgo naman kai an dafa mini sannan da daddare ya siyo gasasshen nama banda wanda zai haɗo a cefane wanda za a yi girki da shi. Ya saka wa yarinyar suna Aisha, muna ce mata Sabrin. Ya ƙara mini kuɗi na bayar aka ƙaro wa Sabrin kaya masu kyau da tsada. Iyayena sun yi ƙoƙari sosai wajen haɗa mini kayan barka don baba ma banda kayan sakawar mu ni da 'yar har zannuwan gado ya ƙara mini sannan aka yi mini gara. Haka ma dangin Salman da suka zo ana gobe suna da abin arziki. Kayan barka niki-niki, yajin daddawa har da maɗi. Salman shinkafa buhu biyu ya kawo ta girkin suna. Ya siyo rago da tunkiya narka-narka. Sai dai fa ƙarshe iya ragon aka yanka don akwai wasu 'yan uwana da muke takun saƙa da su. Su ne suka zuga shi akan ɗaya ma ya isa. Aka bar tunkiyar wanda kuma ƙarshe bayan an gama taron sunan suka ba ta shinkafa ta ci ta mutu. Hajiya Hadiza ta yi mini kalanda mai ɗauke da hoton Sabrin. Shi ma Salman ya zo da tasa da yawa. Aka yi rabo a wadace. An yi taron suna sosai kamar biki. Salman ya ɗauko wani shahararren mai DJ wanda a lokacin ɗauko shi sai wane da wane. Mai DJ ya kwaso karuwai aka baje aka raƙashe. 'Yan barikinmu sun yi mini kara sosai don ni ba ni da wuyar sabo musamman da nake harkar maganin mata. Suna siya sosai. Haka aka gama taron suna kowa ya watse. Bayan kwana 2 na koma gida wanka. Mama ta kula da ni sosai. Wanka ake mini mai kyau. Salman idan zai zo gidanmu baya gajiya da riƙo ledoji. Haka zai zauna ya ci abinci a yi ta fira da shi. Sati na uku a gida. Wata rana ina kwance na ga an kira ni da wannan lambar tawa wanda ni har ma na manta. Na tashi zaune na ɗaga cike da masifa. Na ce, "Baiwar Allah, lafiya kike sake kira na?" A sanyaye ta ce, "Lafiya ƙalau Maman Aisha, ya kike?" Sai na ji jikina ya yi wani sanyi ƙalau kamar an jefe kaza da wuƙa. Na kasa cewa komai. Ta ce, Ni fa kiranki na yi mu gaisa ba da wata manufa ba. Wallahi ne kawai sonki nake yi. Ina so mu dinga gaisawa mutunci." To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.